Ko ta wuce rabin sadara, tarjama ba za ta cike sadara ba. Tarjama demar wata jumla kawai faɗa ya wuce. Umar ibn Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda iya giwarsa kawai soja 4,000 ya fito da shi don ya kewaye mutum 80 da suka rako al'imam Hussein. Soja 4,000 a giwarsa kawai don ya zo ya mai fate-fate da mutum 80. Zuciyar mutanen 80 nan ɗamna na Faɗima 'yar annabi, shi kuma yana da ɗan Sa'ad ɗan Abi Waqqas ne wanda ya ɗaukaka da annabi, da aka muke ta ƙaunarsa don cewa ya bauta, ya so, ya yi hidima, ya yi imani da annabi. To arzikin wannan dattijo da ya haifi wannan saliha ta haifi wannan shugaba, ya jawo a zugarsa kawai soja 4,000 ne kewaye da shi don ya zo ya ritsa Imamul Husaini da mutum 80 tare da shi. Bukhari ta shi ta masa ba ta kai sadara ɗaya ba, balle maganar wannan abu ne. Hukuma za ku yi sunan kuma tarihin at-tarihul kabir, babban tarihi da ya hada don ya tattara manyan al'amura. Husaini bai isa an bato gun Bukhari ba, da ma ya isa alaƙalli ma yayi abin da suke yayi, abin da Zahabi yayi, yayi abin da Mizzi yayi, yayi abin da Ibn al-Imad al-Hanbali yayi, yayi abin da Ibn Kasir yayi, yayi abin da Ibn Hajar yayi. A ko an bato kashe Husaini bai isa ba gunsa, ko an bato tarjamar makashin bata kai cikakken sadara ɗaya ba, ba za ta cika sadara ɗaya ba. Da abin anan ya tsaya. Magana annabi nake, duk wanda muka girma mun girmama shi dan wa. To ku biyo ni ku gani abin da ya faru. Jama'a, kwa ga da ya zo cewa yi Umar ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas al-Quraishi az-Zuhri an abihi sami'a minhu Aizar ibn Hurais, shikenan. An abihi da wancan ma nasaba ce, jumlar da shine an abihi sami'a minhu Aizar ibn Hurais, iya tarjamar da yake naka. An abihi sami'a minhu Aizar ibn Hurais, mana an abihi rawa an abihi, ya ruwaita gun babansa, shi kuma Aizaru dan Hurais ya ruwaita gunsa, kada ya wuce. Da nan ta tsaya da sauƙi. Haka za ta jama Imam al-Muhaddisina li shakhsin tawalla qiyadata failaqin fa'ala bil Imam al-Husayn bin bintin nadiq bil ahadisi afa'ila kusifati shamsu li ajliha. Haka yi a tarjamar ta kadarin kwamandan da ya jagoranci bataliyar da ta yi aika aikar da sai da rana ta yi zazzaɓi. Amma abun Bukhari waye Husayn? Maganar gaskiya. Da Abubakar ya zaga zai mai wannan tarjama? Ko ɗan Abubakar ya kashe? Mun magana annabi muke. Da Ibn Khirash ya ce bai yadda da lanurarsu ba, kun ga abin da suka yi mu. Kuma ya ja wannan karatu batun zuhuri da yadda abubuwa suka jujjuya, ni irin yadda na nutsa na fahimci al'amura nake tafi kai. Kuma in ban fito na fahimci abin da na sanin nan ba, za a yi ta ganin beke na ko zarmewa ta ko tuhuma ta da cewa na canja wata hanya na koma wata. Amma ka san a littattafan hanya ta maganganun suke, ba ƙage ba, ba wani rubuta musu ba, giya suka sha suka rubuta ba, suna sane, ko ba a mai da ni jaki da ƙwaƙwalwa ta ba. Abinda na gani ya fito ya tabbata shi zan tafi kai, kuma shi zan kira kansa. Ya kamata ya girmama jinin Imamul Hussein. In sunansa Bukhari, sunan wannan al-Imamul Hussein, ka zo kan tarjaman makashinsa, abin da kaga kawai ka sani game da shi, an abihi sami aminhu Aizaru bin Hurais, kauce. Dan ana murza mana gashin baki kawai. A'a, lakum dinukum waliyadin. Wal a'jabu anna jami'a man tarjamu li hadha al-la'in qad sarrahu bi da'anihim fihi bi hadha adh-dhanb al-kabir alladhi tarkabahu. Duk wanda suka tarjama sa sun taba shi da wannan aibin, banda Bukhari. Duk.
Masu tarjama sun taba shi, har wanda suka yi dabaran ma kamar suka taɓa mai sanyi irin Ibn Sa'ad cikin Tabaqat da 'yan Ahwa'u da yasa kamar yana neman ya ba su uzurin dole aka yi mai gaza kaza, tatsuniya dai ta banza, amma dai ya taba shi, ya faɗi shi ya kashe Umar dan shi ya kashe Al-Husayn. Zahabi a cikin Mizan al-Itidal ya raba shi biyu akalla, ka zaɓi rukunin da kake so. Ya raba Umar dan Sa'ad gida biyu, ya ce huwa fi nafsihi gairu muttaham, idan a kankin kansa za a yi magana ai ba abin tuhuma ba ne, mana mutumin kirki ne, ba abin tuhuma ba ne. Walakin na ba shar qital Husaini wa fa'ala al-afa'ila, sai dai a ɗaya gefen shi ya jagoranci yaƙar Husaini, yayi ayyuka iri-iri, ya dunkule su. Kun ga ya raba wa biyu akan kin kansa, to ga yadda yake, kaga yayin afa'ala fa'ila magar mutam, ta gefe ɗaya kuma ya kashe Husaini. Ka duba, in ga za ka dubi nagartarsa mutumin kirki ne, to ɗaukata za ka iya. In kuma za ka dubi ya kashe Husaini ya aikata ayyuka, to zaɓi. Da haka da ya je ƙasan da ya tabbatar da wannan saƙon, sai ce ƙalal Ijili rawa anhu nasu tabi'in suka. Ijili ya ce mutane sun ruwaita gunsa, tabi'i ne amintacce. Ahmad dan Zuhair ya ce na tambayi Yaya dan Ma'in a Umar bin Sa'adin sika, shin Umar dan Sa'ad sika ne? Fa qala ce kaifa yakunu man qatala Husayn sikatan, ya wanda ya kashe Husaini zai zama sika? Sai raba biyu, to ka zaba. In kana son ka ɗauke shi sika, kana da salafu Ijili. In kana son ka ɗauke shi ba sika ba, Ibnu Ma'in. Ya raba biyu. In kana son ka ɗauke shi mutumin kirki, gairu muttaham. In kana son ka ɗauke shi ya aika aika, to fa Allah afa'ila. Ya raba biyu ya wuce. Ai Allah kalli ya gwada, duk da dai madalla tur har ai zaman a raba biyu, ana a nagari ne, ana a ba nagari ba ne, ya kashe Husaini. Yayin da za su yi tufaɗi kalma kai mai tsofanan raini ga Abubakar da Umar, uwa ka uba ka kakanninka duka gaba ɗaya Allah ya haɗa tura wuta. Amma makashin Husaini ana raba biyu, wasu sun ce amintacce ne, wasu sun ce ba amintacce ba ne. A kankin kansa ba mutum abin tuhuma ba ne, amma ya aikata aikace aikace kuma ba abin tuhuma ba ne. Akwai tuhumar da ta wuce kashe Imam Husaini? Amma laƙalli yayi Buhari ko ta kan magana bai koma ba. Ya jama'a, idan mun duba ma ga ba'da haza ja'al qari'u bayna khiyarin khiyar al-Ijli wa khiyar Ibn Ma'in. Ibn Abi Hatim ar-Razi shi kuwa ka duk tafa bidani inda Ibn Ma'in duna tawsiki inda al-Ijli, bai ɗauko wannan tawsiki na Ijli ba, su kan kawai ya faɗa. Allah ya masa albarka, dan mu kowa inda ya abin kirki muna tare da shi. Ibn Abi Hatim shi su kan ya faɗa, yace babansa ya ce ya zai zama sika, Ibn Ma'in ya ce ya zai zama sika bayan ya kashe Imam Hussein. Kenan su sun yadda kashe Imam Hussein laifi, zunubi ne da zai salbin sika gare ka. Ijili bai yadda da haka ba, Bukhari bai yadda da haka ba. Ibn Zahabi ko ya raba kafa, ya yadda bai yadda ba. Wa Ibn Hajar fa zafa tarjamatu bil lisan, Ibn Hajar ko ya shafe tarjamar gaba ɗaya. Sannan ya tafi ya muwafaka da Zahabi cikin Taqrib, ya ce a ƙarshe bayan ya faɗi shi kashe Husaini kuma ya ce saduqun lakin nawa makatawun nasu, aka yi raba ya irin ta Zahabi akan kin saduqun magaskaci ne, lakin nahu makatahun nasu kaza kaza, sai dai mutane sun tsane shi saboda yayi kaza yayi kaza, haka ka zaba. In zaka duba kankin kansa, to in zaka shiga yama, to mutane sun tsane shi. Ya raba biyu. Bukhari fa lam yakul ladayhi min alwaqti alkafi walau lil isharati idha al-amr al-basit. Imam al-Husaini bai isa babunsa, shi yasa kuga na sauya giya, na bi na bi na bi na bi na ga abubuwan ba kyau, ce kai ni na ɓata lokaci na kawai, abu annabi kawai. Kullum aka rabu biyu kana tare da macutan ma'aiki, duk inda aka cuci annabi kai nan kake, kullum aka cuci annabi kai nan kake, a nan ne ta ganin sa kullum. Ba a taɓa taɓa annabi ba sai ka gan shi a gun. Wala ajabu, wani abu mafi ban mamaki, anna ta riwayatul Aizar bin Lawrais hadhihi qissatun zakara kasirun mimman tarjamu li hadha al-layn. Wata kissa ce wadda duk wanda ya faɗi Aizaru dan Huraisu a tarjamar Umar dan Sa'adu to ya faɗi kissar, in banda mutum ɗaya sunansa Bukhari. Duk wanda ya faɗi Aizaru dan Huraisu A tarjama Umar dan Sa'adu ya faɗi kissar in banda mutum ɗaya. Sunansa wa? Inda ya faɗi Aizaru to ya faɗi kissar in banda mutum ɗaya, sunansa Bukhari. Ya faɗi kissar Aizarin, ya faɗi Aizarin, ya ƙi faɗar kissar a tarjama Umar ɗin. Wannan shi da fito min ba ittifaƙan ba ne rashin ambatarsa komai na abin da aka yi amdan an ƙasdin yayi. Domin duk wanda na ga ka Aizaru ɗan Huraisu ya faɗi kissar in ban da shi kaɗai. A tarjama Umar ya kawo ambatan Aizar, ya ƙi faɗar kissar, ya datse ta. Wace kissa ce? Mu koma cikin Tahzibul Kamal, mu duba asal Bukhari an yazkura riwayat wa bitul qissati hifazan ala sum'ati hadha rawiyatul kabir an tasu'a zakar al-Mizzi tarjama ta 4867. Wa qala Hakim Abu Ahmad, kwaga yana cewa qala Hakim Abu Ahmad cikin Birzi kun buɗa. Qala Hakim Abu Ahmad samitu Abul Husayn al-Ghazi yaqulu, yaji Abul Husayn al-Ghazi yana cewa samitu Abu Hafsin Amr ibn Ali yaqulu samitu Yahya ibn Sa'id yaqulu haddathana Isma'il ibn Abi Khalid qala haddathana al-Aizar ibn Hurais, haddathana al-Aizar ibn Hurais shine can wanda Bukhari ya kawo ko ya ce min abihi sami'a minhu Aizar ibn Huzair an abihi sami'a minhu Aizar ibn Hurais, haka ya faɗa ko? To kun ga gashi nan da ya kawo a tarjamar sa Aizar ibn Hurais sai yake cewa haddasa samitu Abu Hafsin, Abu Hafsin ya ce ya ji Yahya dan Sa'id shine wa Qattan ya kulna ta haddathana Isma'il ibn Abi Khalid ala haddathana Aizar ibn Hurais an Umar ibn Sa'ad. Yahya ibn Sa'id ya koro isnadi zuwa kan Aizaru, Aizaru daga Umar ibn Sa'ad. Faqala lahu rajulun min bani Dubai'a yuqalu lahu Musa. Take yanke cikin masu sauraronsa wani mutum mai suna Musa daga kabilar Banu Dubai'a sai wanzar ya ce masa ya Aba Sa'id, hadha qatilul Husayn, ko hadha qatilul Husayn, wani Umar bin Sa'ad da na ji ka faɗa kana nufin makashin Husaini? Fasakata. Sai Yahya ibn Sa'id kaɗan ya shuru, bai zaci ma'ana za su gane ya koro isnadi. Aizaru ɗan Huraisu ya ce Umar ɗan Sa'adu ya ce, sai wani ya ce Umar ɗan Sa'adu wanda ya kashe Husaini kake nufi? Faƙala sai ce, sai fasakata sai shiru. Faƙala sai wannan mutum ya kuma an ƙatil Husaini tuhaddisuna, da ya ga shiru sai ya ce eh amsa ta fito. Ya ji nauyin ya ce shi ne wataƙila bai taɓa kawo za su ya so ci amanar su ya zantar da su hadisi su ruwaita su tafi gaba. Wa yake wannan? Yahya ibn Sa'id al-Qattan, shaihin Bukhari, shaihin Ahmad dan Hanbali. Sai Musa ya ce an qatilul Husaini tuhaddisuna, yanda Allah hadisi yau ya kare daga makashin Husaini zaka ga mana hadisi, makashin Husaini shi zai zantar da mu addinin mu. Fasakata. Sai Yahya ibn Sa'id ya kuma yin shuru. Masu sauraron sa ba ƴan makaranta wani yake mar wannan. Wa qala Abdurrahman ibn Yusufa ibn Khirash, ya kuma canja isnadi Mizzi zuwa Abdurrahman dan Yusuf dan Khirash, ya ce haddathana Abu Hafsin huwa al-Fallasu qala sami'tu Yahya ibn Sa'id al-Qattan wa haddathana Shu'batu, ya kuma canja hanya, wa Sufyanu an Abi Saka anil Aizari ibn al-Huraisi an Umar ibn Sa'adin. Isnadi na zuwa Umar bin Sa'ad fa kama ilayhi rajulun, yana canja hanyoyin kissar wadda ta faru wannan ta tsiyan da aka yi wa Ibn Sa'id. Zumbur ya miƙe, kama ya miƙe, fa kala ya ce amma takhabullaha tarwi an Umar ibn Sa'id, baka jin tsoron Allah? Ruwaya za ka yi daga Umar dan Sa'id?
Dan Sa'ad, Umar dan Sa'ad, afwan, riwaya zaka daga Umar dan Sa'ad? Fa baka, sai ya fashe da kuka, wi wi, yayi ta kuka, yayi ta kuka. Ɗalibai wani ya tashi ta kama burki, wai ka tsoron Allah, yanzu hadisin Umar bin Sa'id ya karwaitan mana, ya fashe da kuka. Wa qala la a'udu uhaddisu anhu abadan, ya ce na tuba, na tuba, daga yau bazan kuma zantar da ku hadisin sa ba, na tuba. Ya yadda cewa laifi ne ruwaita hadisi daga gunsa. Haka za idan asbat riwayatul Aizar ibn Hurais an Umar ibn Sa'ad ma'taman li hadd anna al-Qaddana baka. Ashe wannan riwaya da Bukhari ya ishara gare ta, shehunnan shehunansa sun jarraba ruwaitar da ita, suka haɗu da bankashi daga ɗalibansu da ta kai su ga kuka da tuba. Waje alai ataziru wa yaqulu la a'udu uhaddisu anhu abadan, yana ba su haƙuri, ku yi mun afuwa, daga yau ba zan kuma ba ku hadisin sa ba, yana kuka yana faɗa shaihin shaihinsa. Wa ba'd al-hufaz lam yujibhum kalam al-Qaddani hadha, duk da sun ta dabara akun isarwar daga hafizai irin al'adar su, magana Qaddanin nan wasu bata burge su ba. Fabatar ba'dahu, suka datse shashi, wa tasrihu bi adami jawazi riwayati an Umar ibn Sa'ad hadha, sai suka datse la a'udu kawai suka tsaya kamar Zahabi cikin Mizan Itidal, fa baka wa qala la a'udu, ya datse ta iyana. Asqalani koyi da shi a Tazib, fa baka wa qala la a'udu, bi karasa ba, shine la a'udu uhaddisu anhu abadan. Dan wannan abin da ke nuna haramcin yin riwaya gunsa, sai suka datse karashin la a'udu kawai suka abin. Amma dai asalin ku koma za ku ga shi Mizzi ya ciki ta. Kuna ji na? Amma Bukhari fa hazafa kamila isa, to wani masu sun kawo shashi, Buhari gaba ɗaya shafi ta kuma faɗa hadisin. Ta nake yanzu ya ruwaitar da mu hadisin Aizaru, shafe wasa ga ƙisar haramta faɗar hadisin, ca nake tabbatar da hadisin ne. Duk da yana da dama riwayoyin na Umar ibn Sa'ad din a wasu littafan nasa, amma yanzu wannan tana ina son fito muku da ta ba rashin yaddarsa da shi ba ne ya hana shi kai shi cikin wancan kundi, dan ga abin da yi a nan wajen sitirci a gane riwaya gunsa haramun ci, ya datsa kissar ya faɗi hadisin. Ga ta kuma duk wanda suka Aizaru a tarjamar Umaru sun faɗi ta banda Bukhari. Ya faɗi Aizaru, ya datsa kissar da ta faru kan hadisin Aizaru. A koma a duba ya yi kobe ba. Abu ka zikirar riwaya wa hazafa al-qissa, Tarihul Kabir, juz'i na 6, shafi na 18 zuwa 19, ya mai da ita tarjama ta koma sadara ko rabin sadara. Fasu huna, tambaya a nan, limaza hadha al-hazfu ma abiqa zikri riwayat al-Aizar hazi? Me yasa bai ga ya shafe Umar bin Sa'ad din ba? Me yasa bai ga ya shafe riwayar ba, amma ya shafe kissar da take haramta zantar da riwayar? Allati bakal Qaddanu min ajli hammihi bi dhikriha wa lam yadhkurha. Qaddanu niyyatan ya faɗa, bai faɗa hadisin ba, aka taka ma burki ta kuka. To me yasa Bukhari datsa kissar da shehun shehunansa yayin himmaci faɗatta kawai ya ni ya ci zai yayin yunƙura zai faɗa, aka taka ma birki ya ta rusa kuka tare da bai faɗi ta ba? Me yasa ya faɗi kissa, ya faɗi hadisin, ya datsa kissar? Ina tambaya, aban amsa, inda dai ana ƙwarin nuna ƙagawa muke. Wallahi, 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 Allah shine shaida. In raina na farin ciki da wannan ɗarfata ainin, kar Allah ya mun yadda nake so. Kawai na auna, na auna, ko in gaskiya ko in ƙarya, ko in ba annabi ko in bi shiririta, na ga shi kaɗai aka aiko, ba ni da wani karsashi kan ɓata wani. Amma in dai abubuwan nan an wa annabi, kai me ya rage maka tare da mutum? A ko'ina a cin dunduniyar ma'aiki za ka same shi, ba inda za ka ga an yi wani turjiya da ma'aiki ya koma bayan ma'aiki.
'Ya'yan annabi ya soke su, magautansu ya cika littafi da su, mabiyansu ya soke su, magautansu ya cika littafi da su, hadisai na tsarki ya rushe su, hadisan ƙazanta ya tara su, hadisai na gaskiya ya ƙi karɓa, hadisai na ƙarya ya tsarkake su. Duk ba abin da nake faɗa wanda ya ce ƙarya kake ko ba haka abin yake ba. To ni ban ce dole ka bi ba, amma karatu ne biyon can nake mun wuce gunnan lissafi zan tafi maganar zuhur ta dawo da ni nake sharhi nan da na fito muku da matsalolin nan. Siyasar da ta bayu su zuhur suke cewa annabi ya canja, ga yadda aka, ga yadda aka, ga yadda aka. Yanzu ba kwa ganin karatun yana fitowa? In ban bi ta wannan hanyoyin ba, ta ya za ku je inda na je? Ta ya za ku tafi inda, ta ya za mu zama daidai? Za ku dinga ganin zafi na, za kuma ɓata suna wasu su gaskata, amma ba abin da zai raba rigiman nan sai fito da dalilai na da su suka kai ni inda nake a yau. Babu zafi gun mai kishi in dai annabin nan matsalar su abincinsu ne, addininsu, ba zafi. In dai annabi ya damu mutum, ai ta wannan, ai ta wannan, ai ta wannan. To in ma da zafin agunsu ne, mu dai agunmu wannan shine sanyin, sanyin kuma kalau. In babu ce babu, in akwai injin ba ni ba ne, ko ma ka yi rigima da wanda suka tabbatar suka rubuta. Jama'a kuna jina. Nan nake cewa aina zaba an Bukhari zalika tabjilu alladhi yakinnuhu lil Qattani lidarajati annahu tajannaba riwayata al Imam as-Sadiq fi sahihi min ajli ma balagahu fi haqqi as-Sadiq an al-Qattani kama sarraha bi Ibn Taymiyyah. Tambayar da nake kuma yau salafawa, ina bakin kishin da Bukhari yake wa Yahya ibn Sa'id, wanda kishinsa ga Yahya ibn Sa'id da girmama maganar Yahya ibn Sa'id ta kai shi ga matsayin da zai iya dukan ta maula da ɗan ma'aiki kamar Ja'far ne Sadiku, ya sa ƙafa ya doke shi, ya sa shi cikin tarkace, ya kirwaitar hadisinsa cikin sayi, ya tsarkake littafinsa daga ƙazantar Ja'far ne Sadiku ɗan annabi. To haka zan kalla abu. Hujjarsa kamar da Ibn Taymiyyah tabbatar cikin juz'i na 7 shafi na 533 shine qadistarabal Bukhari fi ba'd hadisihi lamma balagahu an Yahya ibn Sa'id al-Qattanu fihi kalamun falam yukhrij lahu. Bukhari yayi shakku kan hadisin Ja'far as-Sadiq, mana ya tuhume shi da ƙarya, yayin da wani zance ya zo masa daga Yahya ibn Sa'id al-Qattanu akan Ja'far as-Sadiq, dan haka ya ƙi fitar da hadisinsa a littafinsa mai tsarki da sai tsarkaka zai sa ya kai ƙazanta ciki. Har yau ba a faɗa mana meye laifin ba, amma dai tun da Yahya ya ce Buhari ya ga an gama, ya ɗauki kamar Ja'far as-Sadiq ya jefa bola, ya ƙi sa shi a sahihi. Yau gashi kuma yayan nan kuka yake akan Umar ɗan Sa'adu, shi kuma Buhari ya murɗe ta yaƙi saurarar Yahaya akan Umar, ya saurari Yahaya akan Ja'far as-Sadiq da ba a faɗi laifin da yayi ba. Umar bin Ibn Sa'ad kashe ɗan annabi yayi, kuma in sahabi yake magana sahabi ya kashe, aka biya shi, aka ƙara masa mulki, aka ƙara masa faɗin ƙasarsa. Buhari ya ƙi saurara Yahaya ɗan Sa'id al-Qattanu kan Umar ɗan Sa'ad daga laifinsa fili, ya saurare shi kan Ja'far ɗan Muhammad ɗan Ali ɗan Husaini ɗan Nana Fatima ‘yar annabi, ya karɓi abin da ba a faɗi laifin ba har yau, wanda wannan jita-jita agunsa ta fi kashe Husaini sau 1000. Don haka yi watsi da shi ki karɓa. Jita-jita kan ɗan annabi babba ce agunsa, yayin da aiki ƙazami irin wannan a haƙƙin ‘ya'yan sahabbai ba masu habban ba, agunsa ƙanƙanin abu ne. Dan ya kashe Husaini sai mai ko an batattabe ba. Kissar kuma da aka ce yaya ɗan ƙaɗɗanin ya kuka kan niyyar zantar da hadisinsa, da almajiran suka ce ka ji tsoron Allah, ya datse ta. Ɗan uwa, ni ba neman kuɗi nake da addini ba, ina yin addini don tsira. Ban hana ka kai sana'a ka ba. Tun mai musun maganganun nan wallahi sana'a ce ta hana shi. Wallahi Sana'a yake da waɗannan butanci, sana'a yake, abinci yake ci, shikenan. Dukkan wanda kuka jana tarata, ba mutum ba ko mala'ika inda zai Musa wannan abin, sai dai in ya kawo hujja. In bai da hujja to wallahi san rai nisa shi. Kai watsi da Ja'far Sadiq akan jita-jita, ka rungume Umar dan Sa'ad akan ayyukin da duk duniya ta san yayi, sammai suka yi rawa, ƙasai suka girgiza, annabi ya makoki tun kafin ayi, rana ta yi zazzaɓi. Ka nuna ba komai yayi ba, ka rungume shi, ka nuna kishinka da ƙaunarka gare shi, ka watsi da ɗan ma'aikin Allah akan abin da har yau baka gaya mana me yayi ba. Qulamatun min zufri bamihi ta'dilu min misl al-Bukhari mi'a. Aka ka muke ba da kanaki ba, da abin da ku jina ta faɗa akwai abubuwa ne zaka sai in tattare, dole an sa cikin rijalu na Bukhari. Ai ba dole kullun zan faɗa sai ne wannan karatun ba, amma dai a ƙirji na.